Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 28 na marubuciya Amira Adam. Wani ta sori wani ludayi ta rankwala wa Saminu tun ba ta yi magana ba, Saminu ya ɗauki robar yajin ya fara zazzagawa a baki. Yana sha yana hawaye, ga wani azabar zafin yajin na ratsa shi. Numfashinsa ne ya fara yin sama, don haka ya ɓarke da kuka. A guje Uwani ta nufi ƙofar ɗakin da Shukura da Salim suka shiga, ta fara dukanta iya ƙarfinta. Hakan ya sa Saminu ya samu sukunin tashi a guje ya faɗa cikin kicin ya rufe. Jin irin bugun da Uwani take ya sa Shukura cikin kuka ta kira Mami. Mami na ɗauka Shukura ta fashe da kuka, sannan ta ce, "Mami, na shiga uku, wallahi Uwani kashe mu za ta yi, don Allah ku kawo mana ɗauki." Mami na shirin magana da mamaki ta ji Salim ya ɓarke da kuka, garjejiyar muryarsa ta cika mata kunne. "Ke Shukura, me kike faɗa ne? Kukan waye nake ji haka?" Nan suka ji an daɗa buga ƙofar ɗakin da ƙarfi. Mami ta ji ƙara ta cikin waya. Salim ya sauri ya fuski wayar a hannun Shukura, cikin garjejiyar muryarsa yana kuka ya ce, "Mami, don Allah ki kawo mana ɗauki. Wallahi aljanun Uwani halaka mu za su yi." Jin da gaske Uwani na shirin karye ƙofar ya sa Shukura ta sake fashewa da kuka. "Ku saurare ni da kyau ku ji, wallahi ni nan da kuka ganni na fi ku shiga tashin hankali. Uwani dai ga dukkan alamu tana da alaƙa da aljanu." Mami ta kwashe duk abin da ya faru tsakaninta da Bunsuru, sannan ta ɗora da cewar, "Don haka ni yanzu babu wani taimako da zan iya yi muku. Ni dai wallahi har abada na bar muku Uwani ta zauna a wajen ku." Daga haka Mami ta kashe wayar. A daidai lokacin Uwani ta samu nasarar karye ƙofar ɗakin. Ƙofar na faɗuwa sai ita ma ta faɗa a ƙasa ya raf. Daga Shukura har Salim aka rasa mai motsi saboda tashin hankali, suna son fita daga ɗakin suna jin tsoro saboda Uwani ta yi kwance a bakin ƙofar. Sai bayan wani lokaci ta ɗan fara motsawa a hankali, tashi zaune Uwani ta yi tana mutsuka idanu, ta fara kallon su Salim da yanayin mamaki, sannan ta miƙe ta ce, "Anti Shukura, lafiya na ga kina kuka, ko jikin ne?" Gaban Shukura ya faɗi amma sai ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Cikina ne yake ciwo." Uwani na kai kallon ta wurin ƙofar da ta karya ta dafa ƙirji a tsorace ta ce, "Na shiga uku, wannan ƙofar fa." Salim ya ƙarasa yana goge ƙwalla cike da yaƙe ya ce, "Ɗazu ne mai gyara ya zo duba ta, dama can matsala take bamu. Ai mai gyaran yana gidan ma bai fita ba." Uwani a zuciyarta ta ce, "Ƙananan 'yan iska, ni za ku mayar shegiya?" Fita ta daga ɗakin kai tsaye ta wuce kicin ta buɗe ƙofar. Uwani na ganin Saminu ta ƙwalla ƙara tana faɗin, "Yaya Salim, wani ya shigo mana gida. Fito fito, wallahi gashi nan a kicin. Ko dai ɓarawo ne ma, ga dukkan alamu ya sauke mana labulen falo fa." Saminu da mamaki yake bin Uwani, ya ga duk ta wani sauya kamar ba ita ba. Yana fitowa ko ya shiga aika wa Salim harara. Yana son tambayar ki don ya buɗe ƙofa ya fita, yana jin tsoro. Uwani ta fara tattara kayan falon tana ‘yar mita. "Don Allah wa ya hargitsa ɗakin nan bayan jiya da dare tas na gyara shi?" Shukura cikin tausasa murya ta ce, "Uwani, bar wannan aikin, ɗauko jakarki za mu wuce gida. Ni ma da yake jikina babu ƙwari gaban Mami zan koma." Uwani bata musa ba ta shiga ɗakin ta, ta ɗan jima a ciki har sai Shukura sun fara murna Uwani ta leƙo ta ce, "To ai Anti Shukura, na tuna Mami fa dama cewa tai na zauna sai kin warke. Haba, dan gyaran gida ai ba wani wahala ba ne a wajena." Hawaye ya ciko idon Shukura ta ce, "A'a, gara dai mu je, kin ga Salim tafiya zai yi, ba daɗi ya bar mu biyu a cikin gida." Uwani ta gyaɗa kai kamar mutuniyar kirki, sannan ta shige cikin ɗaki, tana shiga ta saka sakata ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka, tana fitowa ta faɗa kan katifa ta kwanta. Babu jimawa bacci ya yi awon gaba da ita, don har lokacin jikinta ciwo yake yi. Su kam su Daɗi jiki a sanyaye suka koma cikin gida don maganar da Lado ta yi abar dubawa ce. Lado yana tafe banda zubar da ƙwalla babu abin da yake yi. Suna shiga cikin falo suka samu Mami tana kiciniya Ita da ɗankwalinta saboda tun fitar su Dadi take fama da shi, da ta ɗaura sai ta ji kamar an fizge shi ya faɗo ƙasa. Ganin yanayin da Lado ya shiga ya sa jikin Mami ya yi sanyi. A dole ta shige ɗaki gabanta na faɗuwa, fargabarta kada Lado ya tona asirinsu mutuncinta ya sake zubewa a idonsu Dada. Anti na ganin su ta saki murmushi ta ce, "Hajiya Dada, an fasa tafiya, ai dama daga zuwanki Dada ko ruwa baki sha ba ki ce za ki tafi." Dada ta jinjina kai cike da damuwa ta ce, "Ina zan tafi? Lado da Saratu sun jangwalo mana jangwangwaman masifa. Kai ni kam tun da nake rayuwa na taɓa ganin jafa'i ma irin wannan?" Anti ta sororo tana mamakin kalaman Dada. Dadi da kansa ya shiga ɗaki wajen Mami ya ce mata ta fito za su yi magana. Tunda Mami ta ji haka jikinta ya sake karkarwa. A haka ta yi ta maza ta sako hijabinta tana sinne kai ƙasa. Dan jikinta ya gama bata akwai abin da yake faruwa. Zamanta a ɗakin babu jimawa Dadi ya dubi Lado ya ce ya maimaita abin da ya faɗa dangane da Mami. Lado ya karkace ya fara wasafo jawabi tiryan-tiryan tun daga lokacin da aka fara ganin gawarwakin kajin Uwani har zuwa lokacin da wannan mummunar ƙaddarar ta faɗa kansu. Mami tsumu ta cikin sanyin jiki kamar an jiƙa kaza a ruwa. Dadi ya dubi Mami cikin ɓacin rai ya ce, "Saratu, wai yaushe za ki fahimci ɗa da dukiya ba a yi musu mugunta ne? Me yasa idan kina wani abin tamkar ƙanƙanuwar yarinya yanzu wa gari ya waya? A tunaninki idan yarinyar nan ta ji abin da kika aikata raini ba zai shiga tsakaninku ba? Ko kina tunanin idan kika raba ta da kiwon da take yi kin gutsiri wani sashi a cikin rayuwarta?" Tunda Dadi ya fara magana uffam Mami bata ce ba sai ruwan hawaye da yake zuba daga idonta. Tunda ta zo duniya wannan karan ne na farko da ta ji nadama dangane da abin da take aikata wa Uwani. Ana cikin haka Malam Mai Bakara ya kira Dadi ya ce masa yana ƙofar gida. Dadi ya miƙe kenan zai fito, Lado ya hango 'ya'yan bunsurun nan sun sake ɓullowa ta kusurwar bango, tsalle suka fara yi suna dire-dire sannan suka tunkaro shi suna kuka. Daga gefensa ya ji bunsurun nan ya shafo masa ƙirji ya ce, "Lado, sai fa ka yi haƙuri, yanzu ma sun sake dawowa za su sha." A zabure Lado ya miƙe yana dafa ƙirji yana faɗin, "Don Allah ku taimaka mini, wallahi yanzu ma sun zo za su zuƙe ni, wayyo Allah jama'a, 'ya'yan bunsuru za su danne ni." Ganin da gaske sun yo kansa ya sa Lado ya sufa ya fusgo kafar Dadi da ƙarfi, sai ga Dadi ya dawo da baya da bar ya faɗi a ƙasa. Lado ya ji 'ya'yan awaki sun sake turmushe shi suna ƙoƙarin kai bakinsa jikinsa. Da sauri ya janyo hannun Dada yana kare ƙirjinsa da shi. Dada cikin tashin hankali ta zuba kabbara tana kiciniyar tashi daga gefen Lado tana faɗin, "Hasbunallahu wa ni'mal wakilu, jama'a ku taimake ni, zai saka mini hannu a ƙirjin aljanu." Lado da yake ganin ƙarfi da ya ji awakin na turmutsa kai cikin ƙirjinsa ya sake warto ɗaya hannun na Dada yana dannewa. Dada ta fashe da kuka a hankali hankali ya tashi ta sake cewa, "Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Mamman ku taimaki tsufa, dan Allah ku taimaki tsohuwa baiwar Allah, dan Allah ku agaza mini kada Lado ya sa ni ma su mayar da ni mata maza." Dada na kuka ta ci gaba da biya Ayatul Kursi, lokaci ɗaya Lado ya nemi awakin da bunsurin ya rasa. Ya raf Lado ya faɗi gefe yana sauke ajiyar zuciya. Dadi ya miƙe yana kaɗe riga cike da takaici ya fita shigo da Malam Mai Bakara. Malam Mai Bakara na shiga ya shiga gaisawa da su Baba Mustapha, har ƙasa ya tsuguna ya gaida Dada sannan ya mayar da kallonsa wajen Lado da ke sinne kai ƙasa. Ƙurawa Lado ido yana mamakin surarsa, duk da kallo ɗaya ya yi masa ya fahimci akwai shafar jinna a jikinsa. Dadi ne ya korawa Malam jawabi sannan ya fita ya fara ɗauro alwala ya sa aka hura garwashi. Kullum magunguna ya fara fito da su dangin su Habbatus Sauda. Sai da ya turara ɗakin sannan ya fara biyan karatun Ƙur'ani.
A hankali Lado ya fara wata iriyar karkarwa, idanuwansa na niyyar ƙaƙƙafewa. Sallama suka ji an yi, an ce, "Assalamu alaikum Malam Mai Bakara, ni sunana Malam Harisu." Wata murya ta furta ta bakin Lado. Malam ya amsa sannan ya sake cewa, "Malam, ka fita wannan yaƙin don girman Allah, saboda alkawari na ɗaukarwa mai shanu zan kare zuri'arsa akan kiwace-kiwacen da za su gudanar. Idan har ka ga ban tsoma kaina a ciki ba, to faɗan nasu sai ya kasance na cikin gida ne, kamar irin abin da ya faru tsakanin uwar garke da Isuhu." Malam Mai Bakara ya jinjina kai sannan ya ce, "A wane dalili ne kai kuwa ka ɗauki wannan alkawarin?" Ya ce, "Saboda na kasance amini a wajen kakan Uwani, wato mai shanu. Mun taɓa haɗuwa a cikin wani bakin daji da rana tsaka a lokacin yana kiwon shanunsa. Ya mani wani taimako da na ji daɗinsa, wanda silar haka ne na ɗaukar masa alkawarin duk rintsi zan kare zuri'arsa ta fannin kiwace-kiwacensu. Ko a lokacin da aka taɓa kai musu farmaki ba na ƙasar ne, ina can yankin ƙasar Indiya. Bayan na dawo kuma ɗaya bayan ɗaya sai da na ɗauki mataki a kansu. Ko shi ban taɓa sanarwa ba sai yau da dalilin faɗar ta kama." Malami Bakara ya jinjina kai ya ce, "Amma kai musulmi ne?" Ta bakin Lado aka amsa, "Ni cikakken musulmi ne gaba da baya." "To amma tun da kai musulmi ne, me yasa ka cutar da waɗannan bayan Allah? Musulmin ƙwarai ai ba a san shi da haka ba. Kamata ya yi su da suka aikata ba daidai ba, in ma su nemi yafiyar mai awakin ko kuma Ubangiji ya yi musu sakayya." Malam Mai Bakara ya jima yana yi masa nasiha sannan aljani Harisu ya furta, "Tabbas kalamanka sun yi tasiri a kaina, kuma na ji duk wa'azin da kai mini. Insha Allah ba zan sake aikata haka ba, amma wallahi da ka bar ni da su, wallahi da sai dai su ƙare rayuwarsu a haka. Malam Mai Bakara ya yi murmushi ya ce, "A dattijo Harisu, ba za a yi haka ba. Idan ka bar Lawan a haka, wace mace ce za ta aure shi? Ka ga an cuci samartaka." Duk da lokacin mutanen ɗakin na cikin alhini, sai da suka murmusa. Dada ta kasake sannan ta ce, "Wai Malam Harisu, da dai na sani a shekarun baya mai zuwa wurin ma wai Malam Harisu dai da na sani mai zuwa wajen malam?" Malam Harisu ya ce, "Ni ne dai Fillo, ashe baki manta da ni ba." Dada ta zaro ido ta ce, "Yanzu saboda Allah dama Harisu duk nono da man shanun da ka dinga kawo mini abincin aljanu nake sha ban sani ba." Malam Harisu ya yi dariya ya ce, "Fillo, ai ba za ki iya cin abincinmu ba. Nono da man shanun kuma sayan su nake yi idan zan kawo wa mai gidanki ziyara na kawo masa." Dada ta yi jim tana nazari sannan ta ce, Kuma Malam ya san kai ba mutum ba ne kafin ya rasu?" Malam Harisu ya ce, "Tabbas na sanar da shi, kuma har ziyara na taɓa kai shi cikin dangina, kuma ni na ce masa kada ya sanar da ke asalin wane ne ni, domin a halitta da ɗan adam ta ɗan adam mata akwai su da tsoro." Dada ta shiru tana nazartar irin zaman mutuncin da suka yi da Malam Harisu, wani sabon tsoro ya shige ta, don haka ta ja baki ta gum alaikum abinta, bata sake cewa komai ba. Dadi ya sauke ajiyar zuciya zai yi magana suka ji sallamar Jafar. Kafaɗarsa ɗauke da jaka, da mamaki duka suka dube shi. Dada ta yi saurin faɗin, "Wa nake gani kamar Jafaru?" Jafar ya yi murmushin gefen baki. Dadi cikin mamaki ya ce, "Jafar, lafiya babu waya?" Jafar sai ya sauke jakarsa ya zauna sannan ya ce, "Wallahi wata muhimmiyar magana ce ta kawo da Daɗi, shi yasa kuka gani bagatatan." Al'amarin Uwani kuwa sai da ta ci bacci ta ƙoshi sannan ta tashi ta sake faɗawa banɗaki ta watsa ruwa. Ƙugi cikinta ya shiga yi saboda yunwa. Don haka ta saka wata doguwar rigar atamfarta, ta ɗauko ƙaramin hijabinta ta ɗora ta fito falo. Jigum-jigum ta ga su Shukura sun yi gaba ɗaya suna zaune a falon. Kowanne ka dube shi fuska ɗauke da damuwa.
Washe baki Uwani ta ce, "Anti Shukura, wallahi ina shiga ɗaki daga kwanciya bacci ya ɗauke ni." Shukura ranta ta furta, "Lallai yarinyar nan kin raina mana hankali." Amma a fili sai ta saki murmushin yaƙi ta ce, "Ai da baby har zai taso ki, na ce ya ƙyale ki, jiya kin sha aiki dole ki huta." A zabure Salim ya katse Shukura, "A gidan uban wa zan tashe ta?" Dariya ta so ƙwacewa Uwani sai ta basar, ta mayar da kallonta wajen Saminu da goshinsa ya yi wani malolo ta ce, "Yaya Salim, dama wannan mutumin bai tafi ba? Ba aljaninki sun haɗiye mukullin ba?" Saminu ya faɗa a ransa. Uwani ta ɗago mukullin kamar ba ta san abin da yake ransa ba ransa ta ce, "Ni na san ko key ɗin ƙofa ne? Ina cikin bacci sannan ma na ji an damƙa mini shi a hannuna." Da sauri Saminu ya karɓi mukullin baki na rawa ya ce, "Yauwa, bari na je, dama fa yanzu nake shirin tafiya." Saminu na buɗe ƙofa Salim ya carab zai bi shi, da sauri Shukura ta riƙo rigarsa. "Ina za ka tafi ka bar ni?" Salim ya ce, "Ofis zan tafi, baby." Shukura ta janyo shi baya ta ce, "Salim, dama kana zuwa ofis ne ba ka yi wanka ba?" Uwani a zuciyarta ta ce, "Yanzu wuya ta sa ba za a kira shi da bebin ba ne?" Salim ya fara kishiniyar ƙwacewa don tun da ya samu hanyar fita babu yadda za a yi ya zauna a cikin bala'i. Shukura ta sake fusgo shi, ganin Saminu zai tsere masa ya sa Salim ya riƙo rigarsa yana faɗin, "Abokina, don Allah kada ka tafi ka bar ni." Saminu ya juya ya doke hannun Salim ya shiga kiciniyar ƙwace kansa ya ce, "A Salim, wannan lamarin naku na family issue ne. Daga yau kada ka sake kira na akan matsalar ku." Lokaci ɗaya Saminu ya shiga fusgewa, Salim na riƙe da shi, shi kuwa Shukura ta ƙwaƙume rigarsa. Uwani ta saka hannuwa biyu ta toshe kunnenta ta ƙwalla ƙara tana yi cewa, "Kai!" A zabure gaba ɗaya suka fita a guje cikin tashin hankali. Gali mai gadi na zaune yana jin rediyo ya ga Saminu ya fito a guje yana faɗin, "Wayyo Allah jama'a, ku taimaka, aljanu za su ƙarasa illata ni." Jin takun Shukura bayan Salim ya ƙara faɗar masa da gaba, a zabure shi ma Salim ya zuba ihu yana faɗin, "Gali, wayyo Gali, ka kawo mini ɗauki. Wallahi aljanu ne suka sauke danginsu a ciki." Gali miƙewa ya yi tsaye ganin mutanen gidan gaba ɗaya sun fito suna ihu. Ya sa ya banka ƙofar ɗakinsa a guje ya danna sakata. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.